Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da kasancewa tare da ku a yau a sabon bidiyon namu na yau. To a yau bidiyon namu na yau zai nuna mana wata hanyar da ake goge account na WhatsApp. Za ka iya goge account ɗinka idan kana buƙatar ka goge shi, ko kuma kana so ka canja number, za ka iya canja number a cikin WhatsApp ɗinka. Sa'annan kuma idan an sace ma waya, kana so ka deleting ɗin wannan account ɗin, za ka iya karɓan wata wayan, ko ma wace waya ce za ka iya karɓa in dai tana amfani da email, ka yi amfani da ita don ka goge wannan WhatsApp naka a wayar da aka riga aka sace ma ita. Don ganin haka, ku kasance tare da mu. Ka yi ƙoƙari ka kalli bidiyon daga farkonsa zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah muna buƙatar duk wanda bai danna mana alamar subscribe ba, ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda ka da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da shi wannan channel mai suna Shamsu Kunya ta ɗaura sabon bidiyo. Don haka abin da za ka fara yi, za ka fara shiga ka je ka buɗe WhatsApp naka. Yauwa, bayan ka shigo WhatsApp naka, za ka fara shiga setting ne, don a nan za ka gabatar da aikin. Idan ka shiga setting ya buɗe maka, sai ka shigo account. Idan ka shigo account, in canja number kake so ka yi, sai ka shiga change number, sai ka danna next. Gashi nan, wannan tsohuwar number ka na farko kenan wadda kake amfani da ita currently. Wannan kuma wadda kake so ka canja ka koma yin amfani da ita, gashi nan shine na ƙasa. Sai ka shiga ka sa kowanne. Daga nan za ka ga WhatsApp naka number ya riga ya canja. Sa'annan kuma in kana so ka yi deleting ɗin account ɗinka da kake amfani da shi, ba wai za ka je kan application ɗin ba ne ka danne shi ka goge shi kenan, ma'ana ka goge WhatsApp naka, ba haka ba ne. Idan kana so ka goge account ɗinka, wannan ita ce cikakkiyar hanyar da kamfanin WhatsApp ya ba da ita. Gashi nan za ka ga daga an ƙasa an rubuta "delete my account". In ka zo za ka yi ƙasa nan inda aka sa Najeriya, in kai ɗan Najeriya ne shi kenan. In kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne, za ka danna nan gefe, sai ka zaɓi ƙasarka. Idan ka zaɓa, gashi nan kowanne da postcode nashi. Sa'annan sai ka zo ka rubuta number wayanka, gashi nan inda aka sa phone number. Daga nan kuma sai ka danna inda aka rubuta jan nan, delete my account. To kana yin haka shi kenan zai nuna ma nan, ma'ana saboda ban sa number wayan ba, saboda ba na nuna ma da yadda za ka yi ka goge account ɗin ne. Sa'annan kuma idan kana so ka goge WhatsApp naka a wayan da aka riga aka sace ma, to abin da za ka fara yi shine za ka zo ka shiga email account naka. Ma'ana in ka shigo cikin email, abin da za ka fara yi sai ka tura text zuwa support@whatsapp.com. Wannan shine a email nasu yadda za ka bi ka goge musu. To amma shi ma akwai hanya biyu: akwai wanda ake sa stolen, akwai wanda ake sa lost. To idan stolen ne, sai ka rubuta "stolen, please deactivate my account", sai ka sa number wayanka. Yauwa, yanzu ga shi nan email ɗina, duk kuma nan ina son in goge shi. Sai ka rubuta number wayanka. Yauwa. To, ya kuma fito da ni. To abin da za ka yi, to sai ka rubuta support. Yauwa, sai ka sa support@whatsapp.com. To sai ka sa compose email ɗinka, sai ka sa idan wayar sace ta aka yi, sai ka rubuta stolen. Sai ka yi haka, sai ka rubuta please Deactivate my account. My account. A ƙasa sai ka rubuta number wayanka. Sai ka rubuta 090 kaza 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 kaza. To shikenan. Idan kuma wayan naka ɗauke ta aka yi, abun nan ɓata ta kai, sai ka rubuta lost. Sai ka yi haka shi ma, sai ka sa deactivate my account. Shi ma sai ka rubuta number wayar. Insha Allahu za ka ga zuwa ɗan ƙaramin lokaci WhatsApp sun yi deleting ɗin account ɗinka. Na gode ‘yan uwa, mu kasance da ku a sababbin bidiyoyinmu na gaba.